Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kebbi, ina yi muku fata ta alheri, kuma ina ƙara godiya a gare ku. Sannan ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala game da wannan shari'a da aka yi, aka ƙare ta ranar 19 ga watan 1 shekara ta 2024. Kamar yadda mutane suka yi ta jira, Allah ya kawo mana ƙarshenta kuma ya taho mana da alheri bisa ga fargabar da 'yan jam'iyyar APC suke ciki game da shari'a da aka yi. An yi ta farko mun samu nasara, an yi ta biyu kuma Allah ba mu nasara, to ga ta uku dama ita ce ta ƙarshe, kuma duk abin da aka zartar shi na zai tabbatar. To muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa ga tabbatar da Dr. Nasir Kauran Gwandu a matsayi na gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Sannan ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Kebbi bisa ga addu'o'insu da suka ta yi kamin a rantsar da, kamin a yanke wannan hukunci. Kamar yadda suka yi farkon zaɓe sun yi addu'a Allah ya kaddari ya samu nasara ga zaɓe, Allah ya bashi. Haka kuma ko yanzu suka dage da addu'o'insu har muka ga cin nasara ƙarshen wannan shari'a. To ba za mu manta da su ba, koyaushe muna tare da su, kuma muna farin cikin zamantakewar mu da su, kuma muna ƙara godiya a gare su bisa ga addu'o'in da suka yi na samun wannan nasara. Sannan alhamdulillahi game da dawowar da shi mai girma gwamna ya yi cikin jiha ce, kowa ya tabbatar da cewa al'ummar jihar Kebbi suna tare da shi. Don duk wanda ka tambaya irin tarbar da aka yi mishi, sun tabbatar da cewa ba su taɓa ganin jama'a ta taru zuwa tarbon gwamna ko wani shugaban ƙasa irin haka ba. Ko shi kaɗai ya ishe mu abin alfahari ga mutanen jihar Kebbi. Sannan mu kuma da ikon Allah za mu tabbatar da cewa mun fitar da su kunya, kuma mun fitar da kanmu kunya. Don shi mai girma gwamna yana da burin yin ayyuka da kuma ci gaban matasa da kuma tallafa ma mata bisa ga sana'o'in da za su yi don su yi dogaro da kansu. Kamar yadda kuka sani, cikin watannin ga da ya yi akwai abubuwa da dama waɗanda ba ni zan faɗe su ba, mutane za su faɗe su, waɗanda ya yi da kuma waɗanda mu muka ɗan yi. To insha Allahu Rabbi, nan zuwa shekara 4, duk wanda a jihar Kebbi sai alfahari da shugabancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sannan ina ƙara kira ga al'umma su kasance masu zaman lafiya, su kasance kuma masu ƙara ba da goyon baya, masu ɗa'a bisa ga gwamnati da suka zaɓa, wasu suka zaɓe da kansu. Sannan ina ƙara kira ga al'ummar jihar Kebbi cewa su kwantar da hankalinsu, duk wanda ke tunanin wani abu bai isa gare.